Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel tamu mai suna Arewa Crypto Business. Idan wannan shine farkon zuwanka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamun ƙararrawa domin sanar da kai sababbin videos namu da zarar mun ɗora.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Sanarwa ta gaggawa zuwa ga masu mining ɗin Pi Network. Dr. Nicholas ya ce duk wanda ya tsallake KYC zai samu damar tura transferable balance ɗinsa zuwa kan wallet da ke Pi Browser, kuma tuni har wasu sun fara turawa. Dr. Nicholas ya ce sai nan da kwanaki 14 za a fara cinikin kasuwanci da Pi token tsakanin Pi owners a kan manhajar Pi kaɗai, amma daga baya za su ba da dama wa exchanges irin su Binance su yi listing na Pi. Nan da kwanaki 14 kowa zai san farashin Pi a nawa za ta fashe insha Allah. Sannan Dr. Nicholas ya ce duk wanda bai samu damar KYC ba ya yi haƙuri, kowa zai samu ya yi, kuma ana kan turawa mutane KYC. Daga ƙarshe ina taya waɗanda suka yi mining Pi Network murna. Za ku girbi sakamako mai kyau na haƙurin da aka yi da juriya insha Allah. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun wasu updates na videos namu da zarar mun ɗora. Mun gode.